Baba Suda, Sarkin Labari.
Yau 10 ga wata, wato ranar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya. Shin kuna cikin aminci ba tare da wani ya shiga rayuwarku ba? Sai ku biyo mu domin jin yadda haƙƙin ɗan adam yake a Najeriya.
Duk ɗan adam yana da ‘yanci ya rayu, hakkin ɗan adam na abinci da hakkin ilimi da aikin yi da ingantaccen lafiya.
Wani mutum da wata mata sun fito bakin lungu tsakar dare, sun samu malafa suna ta shaye-shaye, sai dai ko da fiya-fiya ya yi musu kwanton ɓauna, sai matar ta ce.
Na siyo maganin tari syrup. Wallahi wani abun bani da masaniya.
Sai ku biyo mu domin jin yadda shi ma mutumin ya ce, shi fa fara-fara kawai yake sha.
Ina shan ƙwaya ne, ina son fara fara, fara nake sha.
A yayin da mutuwa ke zama wa'azi ga al'ummar musulmi, mutane da dama na yin kunnen ƙashi ga irin gargaɗin da mutuwar ke zuwa da shi. Ku dai kawai ku biyo mu a cikin shirin. Mai sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake jibintar al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku zo ku raka ni mu sauke dakon shirin tare da ku gaba ɗaya. Amma kafin nan ku zo mu faro da karatun labarai a taƙaice.
Mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ya ce matuƙar aka samu haɗin kan majalisa da babban bankin ƙasa CBN da sauran masu ruwa da tsaki, babu makawa za a samu dama wajen magance taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa ba tare da an cire tallafin man fetur ba. Sarki ya bayyana hakan ne a wajen taron shekara kan yadda za a magance taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa. A nan kuma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Global Community for Human Rights Network ta ce akwai takaici matuƙar gaske kan yadda gwamnatin tarayya ke ci gaba da take haƙƙin ɗan adam. Ita kuwa wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ƙarƙashin mai shari'a Maryam Anene ta aike da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello zuwa gidan yarin Kuje bayan da ya karya ka'idojin neman beli a gaban kotun. Mai shari'ar ta ɗage sauraron karar da aka shigar ana zargin tsohon gwamnan kan maƙudan kuɗi da suka kai biliyan 110 tare da ɗage sauraron karar zuwa ranar 29 da 30 ga watan Janairu har zuwa 25 da 27 ga watan Fabrairu.
An gaida mai karatun labarai, yanzu kuma sai sakonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya yi duba akan yanda al'adar watan da ta ja baya har ma matan gida suka fara yin ƙorafi a kai, tare da jakadiya Aisha Ibrahim Abdul.
Mu fara da saƙon Ummu Muhammad inda ta ce to Allah ya daidaita mana yanayin rayuwa, yanzu dai wake ta nama, Allah dai kawai ya rufa mana asiri, amin. Abin dariya Baba Suda. Ai yanzu cin nama sai wane da wane, fatan mu dai Allah ya hore mana arziki mu ma mu fi ƙarfin ci da shan mu. A saƙon mai Barcelona Ringimawa. Ɗahiru ta Ubar kun ya ce Suda, ai wannan yanayi da ake ciki na tsadar rayuwa nama ba ciwuwa yake ba a wurin maza ma balantana mata, don haka mata kawai ku yi haƙuri, Allah ya kai mu babbar sallah. Saƙon Khalifa Yola Kure ya ce Suda sarkin labari, gaskiya wasu da yawa an daɗe ba a haɗu ba, ya kamata iyaye maza su dinga tawo da iyaye mata ko dan ame da mugun yawo. Wannan yanayi da ake tsinci kai wa yake ta wani naman miya, ai kawai abin da ya samu da shi ake amfani. Fatan mu dai har kullum Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan hali. A saƙon Ismail Tasiu Ahmad Hotoro. Bari mu ƙarƙare da saƙon Haruna Isa Ibrahim Durmawa inda ya ce Baba Suda, Allah ya ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Talaka yana karɓar wuta wallahi.
Sani da ƙoƙari Indo. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware 10 ga watan Disambar kowace shekara don gudanar da bikin ranar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya, wanda aka fara bikin a shekarar 1948 domin nufin tabbatar da 'yancin ɗan adam a duniya baki ɗaya, wanda kuma taken ranar na bana shine tunatar da al'umma muhimmancin kare haƙƙin ɗan adam da tabbatar da adalci da ƙarfafa zaman lafiya da kuma kawo daidaito a tsakanin al'umma. Sai dai a iya cewa al'ummar ƙasar nan da dama na fuskantar ƙalubale mai yawa da suka shafi take haƙƙoƙinsu, tozartar da su, take musu damar su, duk da dai wasu da yawa na ganin cewa ba kowa ne ma ya san haƙƙin nasa ba. Jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi ta yi tattaki ta kuma lalubo mana lauyan nan mai zaman kansa a nan Kano, Barista Lawan Lawan Usman, inda ta tambaye shi ko menene ma haƙƙin ɗan adam ɗin a dokance, kuma ko yaya ɗan adam zai nemi haƙƙinsa.
A shari'a ana magana ne akan ‘yancinsa da walwalan mutane waɗanda suke a asalin halittar ɗan adam yana da su, kuma babu bambancin waye ɗan adam ɗin nan, sannan kuma babu bambancin wane irin hali yake. Wannan shine abin da ake kira hakkin ɗan adam. Waye ya kamata ya kare hakkin ɗan adam ɗin nan? Wannan hakki akwai tsari da aka yi.
Da hukumomi da majami'u da kuma ɗaiɗaikun 'yan adam su ne dokoki suka ba da damar yadda za su kare ɗan adam a ce akan kowane irin cin zarafi ko kuma hana wani haƙƙi ko kuma take haƙƙin.
Kan batun ne jakadan Suda Hassan Ya'u ya ji ta bakin al'ummar gari cewa ko sun san waɗannan haƙƙoƙin nasu.
A gaskiya wannan rana, wato mu da a gunmu an yi ta ne da ta je kana yi ka dan ba mu da wani haƙƙi da kake ake kula da kai a rana, baka iya samun abin da zaka ci da iyalinka.
Haƙƙi dai na ɗan adam dai da ake buƙata a rayuwa ya same su in dai na raye, to wallahi ni dai ban same su ba.
Ai ba abin da ka samu, ba ganin ƙasan ma yadda take ciki, ba ruwa ba wuta, ballantana zo kan magana abinci.
Comrade Tasiu Idris Idris, shugaban gudanarwar gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ne ta Global Community for Human Rights Network na ƙasa baki ɗaya, wanda jakada Hassan Mamuda Ya'u ya zanta da shi. Ko shin al'ummar ƙasar nan suna samun haƙƙoƙinsu a matsayinsu na 'yan adam?
Ana take haƙƙin bil'adama a Najeriya ta tabbata kuma kowa ya gani. Hanyoyin da mutum zai bi domin ya bibiyi haƙƙinsa shine ya tafi kotu ko kuma ya tafi ga hukuma wacce take kare haƙƙin bil'adama. Idan ta bibiye haƙƙin nashi, ita kuma za ta ɗunguma ta je gaban iyayen ƙasa ko kuma mu ce alƙalai, su ne iyayen shari'a kenan.
To ko a ɓangaren addinin Musulunci mai malamai za su ce dangane da danne haƙƙin ɗan adam ɗin? Ga Malam Ali ɗan Abba a zantawarsa da jakadiyar Suda Halima Usman Abdullahi.
Dan adam mutum ne mai karamci da mutunci, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ya girmama ɗan adam. Saboda haka duk wani mutunci tsakanin namiji da mace gabaki ɗaya, babu wanda bai da wannan daraja da martaba da ya kamata a kiyaye masa su.
To labarin da yi shine a matsayin jigon rahotannin shirin na wannan rana, wanda za ku iya turo mana sakonnin ra'ayoyinku a kai ta shafinmu na Facebook a Dala FM Kano. Kuma mun wallafa labarin dai a shafin namu na Facebook ɗin a Dala FM Kano. Ga kuma abin da wasu suke cewa tare da jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Za mu fara da ra'ayin Abubakar Ladan Fage, ya ce a Najeriya babu wannan haƙƙin, in dai ta yi talaka ne to shi kenan sai abin da ka gani. Ahmad Muktar Bala Indabo ya ce tabɗi jam, ya kamata wannan majalisar ta ce banda 'yan Najeriya, saboda ma ai ba abin mu san haƙƙin namu yadda ya kamata ba, balantana ma a kare mana shi. Abba Soja zuwa ciki ya ce amma ranar kare haƙƙin ɗan adam ɗin banda mu yammacin Afirka da mu anan take shi ake yi, Allah dai ya kyauta. Rahama Sunusi Ibrahim da ta ce to ai ko shi kansa shugaban Majalisar Ɗinkin Duniyar Antonio Guterres neman nasa haƙƙin yake yi, bare kuma mu 'yan Najeriya da bamu san inda za mu je neman namu haƙƙin ba. Allah sa mu dace. Lazi Isa Gadanya ya ce hakika ni dai ban ga wani amfani da wannan rana take da shi ba, domin wannan hukumar ba ta yin aikin ta yadda ya kamata, ba ta ma iya kwatar waɗanda ba su da ƙarfi haƙoƙinsu a gaban mahukunta. Da fatan Allah ya kyauta ya kawo mafita. Yayin da Yakubu na Karayak ke cewa mu dai a ƙasar Najeriya maganar haƙƙin mu sai dai mu je lahira, don haka shugabanni ku ci a nan mu ci a can. Wannan dai shine da yawa daga cikin sakonninku na masu a wannan rana. Gare ki Fagam.
Sani da ƙoƙari baba, za kuma mu tafi kasuwa mu ɗauko talla. Barkanmu da dawowa. Can kuwa daga unguwa uku 'yan awaki, wata mata da wani mutum ne suka shiga hannun jami'an sintirin bijilantin yankin bisa zargin samun su da kayan maye, wanda idan aka sha ake tunzura, watakila ma ya sanya mutum ya yi abin da bai kamata ba bisa ficewa daga cikin hayyacinsa. Daga cikin irin kayan mayen da ake zargin an samu a gurin matar da akwai maganin tarin nan da idan aka sha ya wuce kima ake yin tumbele, yayin da shi kuma namijin ake zargin samun shi da ƙwaya samfurin shafara kaga aljan. Kaji fa wai shafara kaga aljan. To bayan da jami'an bijilantin na unguwar suka cafke mutanen biyu, kwamandan rundunar Adamu Abubakar Fiya-Fiya ya zanta da su har ma suka yi bayani dalla-dalla.
Yana shan ƙwaya kuma na shiyo maganin tari. Syrup wallahi wani abun bani da masaniya. Ina shan maganin tari ne. Shine kawai ni da wani ne.
Kama ne a kan hanya tare da Aisha. Ina son ƙwaya ne, ina son fara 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 nake sha. Ina da labari amma Allah ya da daga yau mun daina insha Allah.
Adamu Abubakar Fiya-Fiya shine kwamandan ƙungiyar bijilanti na unguwa uku 'yan awaki, ya bayyana wa jakadan Suda Yakubu Ibrahim Dogarai da zarar sun kammala bincike za su miƙa su ga jami'an tsaro mafi kusa domin ɗaukar matakin da ya dace a kansu.
Allah ya bamu nasara mun kama su ne, ba ma dukan su, shi wannan dan Kadawa ne, ita kuma yar Tudun Yola, inda suka shigo mana nan wannan anguwa tamu, anguwa uku, aka same su da kayan maye da kayan shaye-shaye suna sha, wanda matakin da zamu ɗauka yanzu zamu miƙa su ne ga hukumar Hizba in Allah ya.
A nan kuma babbar kotun tarayya mai lamba 3 da ke zamanta a nan Kano Ta sanya matar nan Hajiya Rabi Lawan mai kamfanin tafiye-tafiye na Ana Dariya a hannun beli, amma fa bisa wasu sharuɗa guda shida. Don jin ci gaban ga jakada Abubakar Sabo.
Tun da fari dai wasu mutane ne da suka kulla harkar kai mutane ƙasashen ƙetare suka shigar da ƙara domin neman haƙƙinsu wajen Hajiya Rabi Lawan. Tun a baya dai ta musanta tuhumar da ake mata, inda lauyan da ke kare ta Alhassan Abdullahi Usman ya nemi da a sanya ta a hannun beli. A zaman kotun na wannan rana an yi kware-kware hukunci inda aka bayar da belin nata, aka kuma sanya ranar 23 ga watan Janairu na shekara mai kamawa ta 2025 don ci gaba da shari'ar. Bayan kuma fitowa da kotun, manzanta da lauyan mai gabatar da kara Nura A. Sa'id.
Lauya ya kawo wasu hujjoji kamar rahoto daga asibiti ba ta da lafiya da hotuna na yaranta, to kuma alkali duk ya yi watsi da waɗannan hukuncin da ya bayar, ya ce wannan takarda ta asibiti bai gamsu da ita ba.
A nasa ɓangaren lauyan da ke kare Hajiya Rabi, Abdullahi Alhassan Usman, ya ki cewa komai. Su kuwa al'ummar gidan Zago da ke mazaɓar Dosan a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu gamuwa suka yi da ibtila'in gobara wacce ta ƙone kafatanin gidajen da ke garin, kama daga kan tufafi, abinci, dabbobi, babu abin da suka ɗiba. Ga ma yadda wasu daga cikin al'ummar garin da suka haɗar da Abdulrashid Alhassan da kuma Furera Abubakar suka yi wasu da ƙarin haske kan yadda ibtila'in gobara ya same su.
Duka jama'a an firfita neman abinci. Allah ya saukar ba jama'a da su taimaka har kuma wuta ta ci kayan mu gaba ɗaya ta cinye gida. Asara an yi ta da yawa gaskiya dan ba za ta misaltu ba. Kan wanda suke taimaka idan irin wannan faru, Allah ya nufe su su taimaka mana a halin da muke ciki.
Suturorin da za mu sa babu du wallahi gaba ɗaya ya lafiyar jikinmu Ubangiji ibar mu da ita. To mu dai wannan gobara muna can gurin aiki casa a mangwaro, wallahi kawai zubutan muka gani daga ya rabbul alamina.
Bala Kofur Tsakuwa ɗaya ne daga cikin 'yan gwagwarmaya mai rajin kare al'ummar yankin, shi ma ya magantu tare da roƙon mahukunta da suka musu ɗauki.
Muna roƙon mai girma gwamna da mai girma shugaban ƙaramar hukuma da mai girma Abba Makama Gano da barista ɗan wani tarayya mai wakiltar Dawakin Kudu da Warawa. Wayannan mutane talakawan mu ne, talakawan ƙasar mu ne. Allah ya jarabe su da ibtila'in nan. Saboda haka muna kira da a kawo musu agajin gaggawa domin a halin da ake ciki jiya a waje suka kwana, yau ma a waje za su kwana, ba wani kuma tallafi da suka samu daga wajen kowanne jagora.
Ba kuma tare da ƙasa a guya ba, mun yi taɓin ali da shugaban ƙaramar hukumar ta Dawakin Kudu ta wayar salula, Honorable Sani Ahmad Mairago, wanda ya ce za su din mai yiwuwa wajen ganin sun taimaka wa mutanen yankin na gidan Zago da ibtila'in gobara ya shafa.
Sai mu ce Allah mun gode maka duk irin halin da ɗan adam ya tsinci kansa, amma wannan al'amari matuƙa lokacin da aka faɗa mana wannan abun ya kaɗa ni matuƙa ƙwarai da gaske. Na yi magana da kansilolin wajen, akwai kansila advisor Yunusa Dosan da kuma Hussaini zababben kansila na wajen. Mun yi maganganu da su matuƙa ƙwarai da gaske. Muna shirye-shiryen don mu gai da idan mu irin abubuwan da ya faru. Muna ƙara kira da gwamnatin jiha da aka mana ɗauki na gaggawa, kuma muna nan za mu rubuce-rubuce ƙwarai da gaske.
To insha Allah za mu ci gaba da bibiyar wannan abu, musamman hukumar da ke tallafawa irin waɗanda ibtila'in ya same su. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Sane da ƙoƙari Baba Abu. A nan kuma yin surutu da ɗaukar hotuna ko bidiyo a makabarta yayin da ake binne mamaci wata ɗabi'a ce da ta zama ruwan dare ga wasu daga cikin mutane a wannan lokacin, ta yadda suke mai da makabarta tamkar kasuwa, inda lokacin da iyalan mamacin ke cikin alhini, su kuwa irin wannan mutane ke shiga shagalin duniya. Ga jakada Aisar Ɗahir Garko domin ci gaban labarin.
A duk lokacin da ake ƙoƙarin binne mamaci a maƙabarta, wasu mutane na neman mayar da maƙabartar tamkar kasuwa, ta yadda suke mai da hankali wajen yin hirarraki na zantukan duniya ko kuma karkata wajen ɗaukar hoto ko yin bidiyo ga gawar mamacin, ko kuma ka ji wasu wayarsu na ta faman ƙara, sun mai da hankali suna yin wayar ba tare da risinawa ba, alamar cewa suna maƙabarta. Bisa wannan ɗabi'ar da ta zama ruwan dare, muka ji ta bakin wasu daga cikin mutane wanda ke yin wannan ɗabi'ar.
Gaskiya ne muna yi, kuma ko yanzu aka je makabarta zaka iske mutane hirar duniya ma ake yi, amma kuma kowa ya san kuskure ne. Sai dai fatan Allah sa mu dace.
Ta faru mutuwar mahaifiyata, to wasu wanda sai daga baya suke samun labarin muna makabarta ana binne su, kuma suna kira na su neman ta'aziyya, amma dai gaskiya a addinance kuskure.
Su kuma wasu kokawa suka yi dangane da irin wannan ɗabi'ar.
Babu daɗi wannan abu, ya kamata mu ƙoƙari mu gyara. Yau rasuwa ko ba ka aka yi wa ita ba, wanda aka yi wa ita suna jin ciwon.
Ya gani na gaskiya wannan ba ɗabi'a
Bace mai kyau. Ya kamata a ce mutane su kiyaye, idan zaka shiga makabarta ka saka fly mode ko kuma ka sa shi a yadda ba zai yi ƙara da ringi ba.
Ba daɗi, saboda wayansu kaga wanda aka yi wasu rasuwar su suna jin zafin abin, to kai kuma kana kamar shigo da wasa, kaga ba za su ji daɗin hakan ba.
Ta mahangar addinin Musulunci kuma, Malam Sunusi Kabiru Garko, malami ne a makarantar Ihya'us Sunnah da ke ƙaramar hukumar Garko, ya ce akwai tarin illa ga yin hakan.
Aikin da ya kawo mutane shine a sanya wannan mamaci a cikin kabarinsa. Wannan shine abin da ya kamata kowa ya dukufa ya mai da hankalinsa a kansa. Bayan ko an kammala ga binne wannan mamaci, ya tabbata daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum zai tsaya ainihin akan wannan kabari ya yi wa wannan mamaci addu'a, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: ku nema dan uwanku gafara, ku roƙa masa tabbata harshe ya iya amsa tambayoyin da za a yi masa. Haka lokacin da aka gama binne mamaci, mutum ya shagalta da addu'a: Allahumma ghafir, Allahumma ghafir lahu, Allahumma thabbithu. Haka ya ƴan uwa, ba daidai ba ne mu zo makabarta mu maida ita kamar wani gurin biki, kaga cewa ana kiran wannan a waya, wannan yana amsa message, wannan yana WhatsApp, wannan yana kaza. Wasu ma har ɗaukar hotuna za ka ga suna yi, suna ɗaukar hoton kabari, gashi za a sanya mutum ana bidiyo, ana yin abin da bai kamata ba.
To ai dama masu magana suna cewa kowa yi da kyau zai ga da kyau. Aisar Ɗahiru Garko, Baba Suda.
To Allah ya kyauta, kuma ya kamata mutane su faɗaka, domin idan mutuwa bata zamo mana izina ba, to zuciyarmu za ta yi ta ƙeƙashewa. Allah ya datar da mu. To da haka ne kuma za mu naɗe tabarmar shirin na Baba Suda na wannan rana. Aisha Ibrahim Abdul ce ta tace sautin shirin da taimakon 'yan biyar sarakan zazu, sai jagora Muzammil Ibrahim ya kasai. Ni kuma Aisha Tukur Fagam nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, saduwa alkhairi.